Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Kamar da kuke kallo kan screen su kuma akwai wani bawan Allah, Sheikh Husaini Mukhtar, yana tare da mu, zai join mu from base shi daga Iraq. Wato wannan bawan Allah malami ne na cikin ɓangaren Shi'a, ɓangaren kenan, kuma daga Iraq yana karatu. Zai zo mu mishi wani tambaya game da auren muta. Wannan auren muta, waɗanda suke defend wannan aure sosai tsakanin maluma su ne mutanen Shi'a, suka ce wannan auren ya dace, yana da kuma mazauni a musulunci. Amma muka tashi muna tambayan mutane, waye taba shaidawa an yi auren mutanen nan? Daga wurin yan ahli sunna wal jama'a ba wanda ya taba shaidawa, ba wanda ke yi. Wurin Shi'an kuma da suke kare abin, na tambayi mutane Shi'a da yawa, ban samu mutum ɗaya da ya faɗi mini ya taba yin mutu'a ba. Na ce to shaidawa fa, wani cikinsu ya taba shaidawa an yi auren mutu'a aka gayyace shi ya tafi? Wannan kuma a'a, ba yi ba. Na ce a'a, to ya kuma za a ce abin ya yi, a yi, a yi, a yi, ce kuma ba mu gana yi, abin na shige muna duhu. Sheikh Husaini Mukhtar, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kake, Sheikh? Ya family? Muna fata duka kuna lafiya.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Sheikh, wannan tambaya mun jefa maka batun muta. Tsakanin mutanen Shi'a kuke kare wannan wato batun muta, kuka ce ya dace, ku kuma ce kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a yi, don Allah ya ce a yi, har yau ya kamata a yi. Amma mutanen Shi'a na kuke kare abin, na ta bin ku ɗaya ɗaya da yawan ku, ina tambayan wa aka taba gayyatan shi auren muta ya tafi, ban samu ba. Na zo kuma na tambaya kuma wasu, kamar in aka zo aka ce su ba da ɗiyansu a yi auren mutane sun yadda, wani wai ba zai faɗi mini kowai ba, ya shirye shi ka yi gudu. To abin ya shige mu da duhu. Wanga duka yana bar mutane na samun wani shakku ko abin ma ya dace ne ko da ganga ake yi. In ba da ganga ba ne, me yasa shi yawo da kanku ba ku yi wannan auren na? Sheikh, ranar Juma'a za mu yi cikakken tattaunawa, amma yau a wannan lokaci kuma ranar Juma'a nan kuma 8 p.m. agogo na Najeriya, ƙarfe 8 na dare kenan, za mu yi cikakken tattaunawa. Amma yanzu nan cikin mintuna 6 ko 10, Sheikh zai ba mu kaɗan kafin wannan ranar. Bismillah Sheikh, on Qibla FM.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. To godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci ɗan adam kuma ya tsara rayuwarsa akan wasu ƙa'idoji. Bin waɗannan ƙa'idojin shi ke sa ɗan adam ya zama cikin farin ciki a rayuwarsa ta duniya da kuma lahira. Saba waɗannan ƙa'idojin na Allah subhanahu wa ta'ala kuma dalilin shan wahalar mutum a gidan duniya da kuma gidan lahira. Idan ana magana akan auren mutu'a, farko dai dole ne kowane musulmi ya san cewa shi fa wannan auren aure ne wanda yake tabbataccen abu a cikin musulunci ba tare da saɓani ba tsakanin musulmai. Bi ma'ana an yi ittifaƙi akan mashru'iyyar auren mutu'a a farkon musulunci ba tare da saɓani ba. Ba ko ko wannan gaba ɗaya musulmi ittifaqi akan cewa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sharra'a auren mutu'a a addinin musulunci. Sabanin da aka samu tsakanin musulmai ba a cewa auren mutu'a asasi, bi ma'ana an assasa shi ba a musulunci ko kuma akwai shi a musulunci ba ne ba. A'a, sabanin da aka samu akan cewa ne shin auren
Na'am, Sheikh na samu wani break cikin networking shi ya stabilize.
Tashi ba. Wannan shine sabanin musulmai tsakanin Shi'a da Sunna, wanda dole ne mutum musulmi ya fahimci wannan haƙiƙa din. Abu na biyu wanda yake da gayar muhimmanci shine fahimtar musulunci. Musulunci addini ne wanda ya zo don ya sanya wa mutum farin ciki a rayuwarsa ta duniya, ya kuma samun masa da sa'ada ta lahira. Wato musulunci da ya zo ya tsara wa dukkan wani buƙata na ɗan adam.
Wato yadda zai tafiyantar da wannan buƙata ɗin tashi. Kuma yana daga cikin manya-manyan bukatun ɗan adam shine ɓangaren shu'urinsa na jinsi, bi ma'ana bukatuwarsa ga ɗarafi. Idan mace ce tana buƙatar namiji, idan namiji ne yana buƙatar mace. Duba zuwa ga wannan buƙatar, musulunci ya assasa ƙa'ida ta aure tsakanin mace da namiji, kamar yadda dama dole ne ya kasance addini ya tsara wa mutum komai da komai na rayuwarsa, sai ya zama mai sai ya zama ya tsara musu aure dan ya zama abin da yake shar'anta ko kuma yake halatta alaƙa tsakanin mace da namiji, wanda mai mutum zai auri mace sai ta zama mai sai ta zama halal ɗinsa wajen ɓangaren abubuwan da suka shafi aure. To auren nan da muke gani ya kasu kaso biyu. Akwai aure da'imi, wanda shine wanda aglabin mutane suka fi sani, wanda ake cewa aure aure, wanda kowa an ce aure abin da hankalinsa yake tafiya zuwa gare shi kenan. To amma kuma akwai wani aure wanda ake ce masa munqati. Shi aure da'imi shine auren da za a yi wanda ba a haddade masa lokacin da za a rabu ba. Wannan shine aure da'imi wanda aka fi sani, wanda ake mu'amala da shi yau da gobe. Akwai kuma wani aure wanda shine auren da ake sanya masa lokaci, kasance masalan an sa sati ɗaya, sati 2, wata ɗaya, wata 3 za a yi. Auren da'imi ma ana iya rabuwa da ko kuma mutuwa. To shi kuma auren mutuwa shi amma ba a haddade lokacin rabuwa ba, sai dai in kaddara ta faru ko wani abu ya faru a wannan.
Na'am, Sheikh na samun matsalar network, ya stabilize. Wai auren mutu'a contract ne. Na'am.
Auren
Na'am, networking Sheikh na bashi wuya, yana bashi wuya ƙwarai, amma ya stabilize ASAP, ya so ya ci gaba da bayani. Na bismillah Sheikh, ka ce auren mutu'a na shi contract ne, ana sa mishi lokaci sati 1, sati 2. Na muna ji.
Lokacin da ake sawa tsakanin yarjejeniyar mace da namiji.
Okay.
Sun sa shekara duka ana iya sawa a auren mutu'a. To a nan wajen me daruran ya kasance akwai auren mutu'a ma a cikin al'umma? Taba'an akwai larurori da ɗan adam yake fuskanta a rayuwar da kullum wanda suke hana shi ya iya yin aure in lokacin rayuwarsa. Akwai wanda zai iya wata ƙasa.
Na'am. Na'am, networking Sheikh ya yi very difficult. Mu yi ƙoƙari mu sake shigowa da shi domin maganin shi ya fito yadda ya kamata. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Husaini shi ke join mu from base shi daga wato Iraq. Ya ce wai auren mutu'a ya dace a yi, amma tambayan da muke mishi ne, me yasa ba yi? Me yasa ba yi? Waɗanda suke kare abin kuma muka tambaye ba su yi. Kuma gashi nan kuma abin an ce yana da kyau a yi. To ya kamata a samu ana yin shi ya encourage mutane. Amma in ba yin na shi yana discourage mutane, yana barin mutane na samun wani tunani kaman kai abin nan bi da wani mazauni ana so a masa ne. Na'am, Sheikh Husaini, ka rejoin mu on Qibla FM. A ci gaba da bayani.
Yauwa, wato mutane, mutum yana samun kansa a wasu yanayika wanda suke hana shi ya yi aure na da'imi. Masalan, mutum ne ya hijira daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa yana rayuwa. Idan ya ce zai aure na da'imi a wannan wurin da yake, to zai iya samun matsala a al'amuran karatunsa. La'alla ba shi da kuɗin da zai iya ciyar da matan nan ya biya mata bukatunta na yau da kullum. Wanda dama auren mutu'a, kamar yadda insha Allah karatu na gaba za mu bayyana mufassalan, babu haƙƙin ciyarwa akan namiji. Wato yarjejeniya ce tsakanin mace da namiji, zai ba ta sadaki, sai ya zama sun saka lokaci, sai ya zama ta zama matarsa. To a wannan yanayi da yake ciki ba zai iya yin aure. Ko yana ƙasarsa, yana rayuwa ta yau da gobe, yana da mata ma da Allah, amma me, amma yana da me, yana buƙatar ƙarin mace, yana buƙatar wato biyan garizarsa ta ɓangaren sha'awarsa, ko kuma yana da wata alaƙa da wata mace wadda yake so ya kasance sun shiga wannan da'ira ɗin ta aure. A nan wajen idan aka ce masa dole ne yanzu ya zo ya ƙara aure, la'alla wannan mutumin ba shi da abin da zai iya ɗaukan taklifan aure na yau da gobe, ciyarwarta da rayuwarta ta yau da gobe. To yanzu yaya mutum zai yi da irin waɗannan buƙatu da suke bujuro masa na yau da kullum? Shin zai faɗa ne zuwa ga zina, ko kuma zai nemi wata hanya ne da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta masa ko kuma ya yarje masa dan ya bita? Idan ya ce zai yi aure, zai shiga mashakka, zai shiga la'alla rayuwarsa ma za ta iya tarwatsewa in ya ce zai yi auren daɗi saboda
Na'am, network.
Su ba.
Eh.
Musulunci ya yi duba mutane.
Na'am.
Network, ana jina?
Eh, yanzu ya saya kuma kana da matsalan shi yau, na san ba faultin ka ba ne, amma yana baka wuya. Na'am.
Na'am. Wato sai ya kasance yanzu wannan mutumin da yake rayuwa ko kuma wani saurayi da yake rayuwa a wani waje wanda ba zai iya yin aure ba. Aure yana da wahala saboda mai akwai mas'uliyya, akwai ɗaukan taklifa, la'alla akwai haifo yara, akwai abubuwa da yawa da suke bujurowa a wannan rayuwar ta aure wanda mutum ba zai iya ɗaukan nauyinsu ba. To a nan wajen zai faɗa ne ya je ta zinace zinace, ko kuma akwai wata hanya ya warware wa mutum ko ya sahale masa dan ya yi ta, dan ya bi ta, dan kada ya fada zuwa ga dan kada ya fada zuwa ga
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya sa sai zama duba ga wannan darurar annabin tsira ya kwanta wa mutane yin auren mutu'a. Kuma ittifaqi ne wannan na malaman musulunci na tashri'i, na bayyana wato halaccin wannan aure na mutu'a din. Sai dai a ina aka samu saɓani? An samu saɓani ne kamar yadda na bayyana a cewa shin Allah ya haramta shi bayan halatta shi ko kuma bai haramta shi ba, wanda za mu zo mu bayani cikakke cewa lallai wannan auren na mutu'a Allah subhanahu wata'ala bai haramta shi ba. Sai kuma abu na uku wanda yake da gayar muhimmanci shine duban da al'umma suke yi wa auren mutu'a. Mutane suna kallon auren mutu'a a matsayin wani abin kyamata. Dole ne ya zama musulmi wanda ya imani da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauke wa kansa wannan duba ɗin da yake wa auren mutu'a, auren ko wani abu ne wanda yake haramun ko wani abu da ya saboda na farko saɓani aka samu tsakanin ɓangarori guda biyu akan me? Akan haramcinsa ko halaccinsa. Amma shar'anta shi a asali Annabi ya yarje wa ya aikata wannan aure din na mutu'a. Sai kuma amsar bayar da aka yi wadda ita ce, idan da gaske ne auren mutu'a abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta, kuma 'yan Shi'a sun yarda da cewa auren mutu'a abu ne wanda Allah ya halatta, to me yasa ba sa aikatawa? Taban akwai wata ka'ida ta hankali wadda malaman falsafa da mantiki suke cewa adamul ijad la yadullu ala adamul wujud, wato rashin samun abu baya nuni ga rashin samuwarsa. Wannan ka'ida ce ta hankali da mutum zai ɗabbaka a rayuwarsa ta yau da gobe. Rashin samun abu baya nuni ga rashin samuwarsa. Bi ma'ana, idan na bincika ko kuma na yi mu'amala da wani abu, na neme shi ban same shi ba, to baya nufin cewa babu wannan abu, baya nufin cewa babu wannan abun a samuwa. Za ta yi yiwuwa ina neman wani littafi, na yi bincike na, na yi bincike na, ban samu wannan littafin ba. Amma shin akwai wannan littafin? Na'am, akwai wannan littafin a wani waje la'alla da ban sani ba. Auren mutu'a abu ne wanda 'yan Shi'a suka yi imani da shi kuma suna yin shi a tsakaninsu lokacin da suka samu wato wannan fursa din ta yin wannan auren, ko kuma mutum ya ji buƙatuwar ya yi wannan aure din, yana yi a wurare daban-daban. Yanzu akwai wuraren da ake yin auren mutu'a a gwamnatance ma, an tsara shi kamar yadda ake tsara auren da'imi, saboda abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta, yadda za mu zo mu bayani insha Allah ta'ala. Wato auren mutu'a a taƙaice abu ne wanda 'yan Shi'a suke yin shi a rayuwarsu ta yau da gobe don kaucewa fadawa zuwa ga zinace-zinace wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa ɗan adam aikata su. A nan za mu tsaya insha Allah. Na Mr. Fuad.
Mun gode maka, Sheikh Husaini Mukhtar.
Da ka ba mu wannan guntun bayani kafin shirin da za zuwa yi musamman kan wannan tambayan da aka yin ga ranar Juma'a mai zuwa. Ranar Juma'a ga mai zuwa in an buga ƙarfe 8 agogo na Nigeria. Ranar Juma'a nan kuma ina ce zai kama a kwana na 4 kenan na August, August 4th 2023, in an buga 8 p.m. agogo na Nigeria, agogon Ghana kuma 7 p.m. Wani ranar nan in Allah da Sheikh zai gyara wato networking shi da kyau, ya bari a duba mishi ya zaunu domin maganar su fito ɗaya bayan ɗaya a ji wannan maganganun nan duka. Domin na je ina tambaya, na je cikin Lagos ina tambaya mutanen Lagos, shin wa ya taba ganin auren muta? Kowa na guduwa, wai ba taba gani ba. Na tambayi mutane Abuja, wai ba taba gani ba. Mutanen Katsina, wai ba gani ba. Na shiga Tumbin Giwa Kano, suka ce me muta ha ba sau shaida ba. Ah, na ce ah, abin kuma ce wai sunna ne ya kamata a yi, ka gani, amma gashi nan kuma ana gudu abin nan.
Bai je inda zai samu bari kuma auren.
Eh, amma kai shai ka dai na ce daga alama dai kai daga alama kai ka taba shaidawa an yi kenan ko dai?
Bai je inda zai samu bari, ne wanda yake Sosai ma, da yawa.
A to, kai ka zama na farko malami shiyan da ya shaida kenan. Allah kan mu ranar Juma'a sai mun ji bayani da mun gode maka ƙwarai, Shaika wato Husaini Muktar. Allah nuna mana wannan ranar na lafiya. Thank you so much. Until the next presentation, suna na Fuadu Umar, muna ce muku salam.